أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وآله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna masu gode ma Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komi da ya sake maido mu a wannan hili namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gudanar da shi a cikin littafin Al-Mukhtasar fi Tafsiril Qur'anil Karim, wanda yake gudana daga nan markaz na Sheikh Malam Habibu Labo rahimahullah a nan birnin Maradi, Jamhuriyar Nijar.
Amin.
A yau zai kasance 28 ga watan huɗu, shine watan Rabi'u Thani, hijira 1447, wanda ya yi daidai da 20 daidai ga watan 10, miladiya 2025. Kuma a yau za mu gabatar da halaka ta 145.
Na'am.
Muna cikin ƙarshe-ƙarshen sura ta tara, ita ce Suratul Tauba, wanda a karatun da ya gabata mun kwana ƙarshen aya ta 127.
Na'am.
Kenan a yau karatunmu zai fara farkon aya ta 128, waɗin Allah tabaraka wa ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Na'am, fa in tawallaw.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Haƙiƙa wani manzo daga cikin kawunanku ya zo maku. Azizun alaihi ma anittum, mai nauyi ne akan shi duk abin da za ku wahala. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗai ne gare ku. Bil mu'minina, game da muminai, ra'ufun mai tausayi ne, rahimun kuma mai jinƙai ne. Mana wannan aya, laqad ja'akum ya ma'sharal arab, haƙiƙa ya ku taron Laraba, ya zo muku rasulun min jinsikum, wani manzo daga cikin jinsinku, fa huwa arabiyun, shi balarabe ne, mithlukum, kwatankwacinku. Kenan shine ma'ana min anfusikum, saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya toshe ya magance duk wata shubiha da Laraba za su tahowa game da aiko annabin ƙarshen zamani, sai Allah ta'ala ya aiko shi balarabe irinsu.
Na'am.
Da ya kasance an aiko musu wanda ba balarabe ba, da sun samu wata malaba.
Ƙwarai.
Zai dami da ba a aiko balarabe ba. To amma sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko balarabe, shi yasa nan yake ƙara gaya masu magana don su sani ba su da wata magudana, ba su da wani laɓiya da za su ce ba su yi imani ba da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hakika manzo Ya zo muku, ya ku Laraba, daga jinsinku, fa huwa arabiyyun mithlukum, shi balarabe ne kwatankwacinku, da ya ce ƙala kun san me ya ce. Shaqun alaihi ma yashuqqu alaikum, mai tsanani ne gare shi abin da duk zai yi tsanani gare ku, duk abin da za ku wahala to bai son shi. Kaga wannan ne nau'i ne na tausayi nashi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shadidatun ragabatuhu, kwaɗan shi mai tsanani ne fi hidayatikum, cikin ainihin shiriwarku. Gane ko? Kenan Annabi alaihi salatu wassalam yana tsananin kwaɗai ga cewa Laraba nan da aka aiko shi zuwa gare su sun shiryu. Wal inayati bikum, haka nan mai tsananin kula da ku ne. Wa huwa bil mu'minina, kuma shi ga mu'minai, kathirul atfi war rahama, mai yawan tausayawa ne da jinƙai. To shine Allah ta'ala ya ce fa in tawallaw, to idan suka juya baya, fa qul hasbi Allah, to ka ce musu Allah ya ishe ni, la ilaha illa huwa, ba wani abun bauta ma da cancanta sai shi, alaihi tawakkaltu, gare shi kaɗai na dogara, wa huwa rabbul arshil azim, kuma shine ubangijin al'arshi mai girma. Ma'ana fa in a'radu anka, idan suka kau da kai daga gare ka, ka zo musu da saƙo daga Allah cewa ga saƙon Allah, maimakon su amsa sai suka kau da kai, to ba matsala ba ne, kakka damu, kakka ji damuwa dan sun kau da kai. Walam yu'minu bima ji'ta bihi, sun kau da kai ba su yi imani da abin da ka zo da shi ba. Faqul lahum, ka ce musu, ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo mai girman daraja, yakfini Allahu alladhi la ma'buda bi haqqin siwahu, ni Allah ya ishe ni, ya isan mini wanda ba abun bauta ma da cancanta wanda ba shi ba. Duk wani abun da kaga an bauta ma irin bautar da ake ma Allah, to ba da cancanta ne ba. Mutum ne, aljani ne, icce ne, dabba ce, duci ne. To in kaga an mai bauta irin bautar da ake ma Allah, to bai cancanta ba. Amma ma'abudun bi haqqin, to Allah ne shi kadai. Dan haka wahdahu i'tamadtu alaihi, wahdahu i'tamadtu, ka gaya musu gare shi shi kadai na dogara. Wa huwa subhanahu, kuma shi subhanahu rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi ne mai girma. Kenan wannan ita ce ayar da aka cike wannan sura da ita, wadda cikinta akwai wani zikiri mai muhimmanci wanda duk lokacin da ka shiga cikin wani hali na matsi, na tsanani, na tsoro, to kan lizimce shi kai ta maimaita shi, to za ka samu mahita. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim, ko kuma hasbi Allahu wa ni'mal wakil, kamar yadda ya zo can cikin suratu Ali Imran. Dukka dai yana nuni ne zuwa wani matsaci can mutane ne suke guru ɗauga sahabbai cewa ga kafirai can sun taru da za su karya ku. Kawai sai suka kama maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. To dalilin haka fanqalabu bi ni'matin min Allah. In gane ko? Sai suka dawo da ni'ima daga Allah, suka ci galaba. To haka kai ma duk lokacin da ka shiga cikin hali na kunci, na matsaci na rayuwa, to ka lizumci wannan zikirin, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, kai tai gwargwadon ikonka. To lalle tabbas in dai kayi da niyya ta ƙwarai da imani, zaka ga nan da nan ka samu mahita. Min fawaidil ayat, wasu daga cikin fa'idodi guda huɗu da muka samu cikin wa'annan ayoyi. Fa'ida ta ɗai, wujubu ibtida'il qitali bil aqrabi min al kuffari, wajabcin fara yaƙar na kusa daga cikin kafirai, idan tasa'at raqatul islam, idan ɗaukakan musulunci ta yalwatu. Ma'ana in musulunci ya haɗaɗu, to yanzu wa'anda duk ke kusa, to na kafirai su ne za a fara yaƙa.
Wada'at ilaihi haja, kuma buƙata ta yi kira zuwa gare shi. Kenan wannan cikin cewa Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu qatilul ladina yalunakum minal kuffari ko?
Na'am.
Sai fa'ida ta biyu, bayanu halal munafiqina, bayanin halan munafiqai hina nuzulil qur'ani alaihim, lokacin sabka alqur'ani akan su, wa hiya taraqqubu wal idtirabu, shine ainihin jira da kuma ainihin rishin zama kurum. Kinan suna samun rawa su rasa ya za su yi. Lokacin da ayu suke sabko ma Annabi alaihi salatu wassalam, yanzu munafikai suna cikin mi jiran cewa lalle wa'annan ayoyin su iya su faɗo a kansu. Don haka wannan sai ya sanya musu rishin ainihin natsuwa. Kina shine idtirab, kamar mutum na zanzana lokacin da ka ji ga wani abu nan zai faɗo kanka, zaka kana zanzana, ba ka samun natsuwa, ba sukuni gare ka. To duk lokacin da ayoyi za su saukowa ko suke saukowa, to munafikai ba su samun sukuni, ba su samun natsuwa, kamar yadda ayoyi suka yi nuni. Sai fa'ida ta uku, bayanu rahmatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, bayanin tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina da ga muminai, wa hirsihi alaihim, da kuma tsananin kwaɗan shi a kansu. Annabi alaihi salatu wasalam, duk da aya ta zo Allah ta'ala ya ce shi rahama ne ga duniya duka, to amma sai nan Allah ya nuna hususiyar tausayin shi da rahama shi ga muminai. To ko shakka babu, duk yadda za a yi, lalle wanda yake mumini zai fi samun rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da wanda yake kafiri. Saboda shi wanda yake kafiri akwai wasu hukunce-hukunce wa'anda akwai rahama cikinsu, shi bai ma yarda da su ba. Kaga shi ya rasa wannan rahama. Iyaka in ya samu wadda ta haɗe duniya ko ta haɗe mutane da dabbobi, sai ya shige cikinta kawai. To amma shi mumini kowace rahama ta Annabi alaihi salatu wassalam ya same ta. Sai fa'ida ta huɗu, fil ayati dalilun ala anna al-imana yazidu wa yanqus. Cikin wa'annan ayoyi da muka karanta na ƙarshe-ƙarshen Suratul Tauba akwai dalili tabbatacce mai ƙarhi akan cewa lalle imani yana ƙaruwa kuma yana ragewa. Mun gane ko? Saboda mi munafikai su da kan sun ce ayyukum zadatu hadhihi imana.
Na'am.
To yanzu kai kana musulmi, munafiki ma ya ka gane Qur'ani. Shi munafikai sun san tana in aya ta zako tana ƙara. Kuma Allah ta'ala da ya ba su amsa sai ce fa ammal ladina amanu fa zadatuhum imanan. An gane ko? Wa'anda suke masu imani ta ƙara musu imani. To haka kuma harkar Suratul Anfal ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu suma ce zadatuhum imana. Ayoyi suna da yawa cikin Alqur'ani, ire-iren wa yazdadal ladina amanu imana. Ka gani? Saboda wannan wurin gaba ce wadda akwai wasu wa'anda suke da mugunya aƙida game da ita. To shi yasa ya kawo ta ƙarara, imani yana ƙaruwa yana ragiya. In gane ko? Yadda ka san rezo na hawa na sabka, to wallahi imanin ka haka ne. Wata ran za ka ji ka salafa rezon ka na imani ya sabka. Kawai ga kanan dai kai dai mutum ne. To kenan sai ka yi dubarorin da zai hawa. Gane ko? Yadda ka san rezon ka in ya sauka kai kana son connection, duk dubarar da za ka sai ka ga ya hau. To haka ne imaninka in ya sabka, kai ne za ka yi dubara yadda zai hawa. Ba kwance za ka yi ba ka ce to daɗa shi kenan. A tunda akwai dalilai waɗanda suke ƙara imani. Kun ga wa'anga abubuwa duka da muke buga misali da su, duka Allah yana kawo mana su ne don mu samu wasu bayanai cikin ainihin littafin shi. Yanzu a ce imani na ƙaruwa na rage, a yi ma misali da hawar rezo da sabkashi, ka hi gane abu. Mun gane ko? Kuma a nuna cewa ka aiki ne za ka yi sai imanin ka ya ƙaru, kana ganiya. Tunda lokacin da rezo ya sabka, Kana son shi, duk dubarorin da za ka yi sai ka ga ko ya hau. To haka nan ne in ka ji alamar imani kamar ya saukan ma, to dubarori za ka yi. Ƙur'ani za ka ɗauka ka karanta, a'a wasu nafiloli za ka yi, a'a wasu zikirori za ka kama yi. Tunda yana ƙaruwa ne da mi da ɗa'a, yana ragiya da saɓo. Sai ka yi tunani shi anya cikin satin ga ba na yi ta saba ma Allah ba. In saɓonka ga Allah ya yi yawa, imaninka ne ke dallashe, ke dakushewa. Ibadarka in ta yi yawa, imaninka ne ke ƙaruwa. Kenan a nan dai mu fahimci cewa imani yana ƙaruwa yana ragewa. Wa annahu yanbaghi lil mu'min an yatafaqqada imanahu. Ka gani, ga nan ma ya kawo, ya ce ya kamata mumini ya bibiyi imanin shi, ya binciki imanin shi. In gane ko? Duk in sahiya ta waye ka bincika shi imanin ka raguwa ne yake ko karuwa. Sahiya ta bullo har ka gama rice, to ka tsaya ka lissa ka ga shi yau imani raguwa ya ko karuwa. In kaga ka yawaita ayyukan alheri a wannan yinin, tabbas imanin ka ya karu. In kaga ka lalace, hatta wanda ma ka saba yi baka yi baran nan, to tabbas imanin ka yayi ƙasa. Mun gane ko? To haka ne in aka zo sati ka binciki imaninka, in aka zo wata ka binciki imaninka. To shi dai shine ya ce ya kamata mumini ya binciki imanin shi, wa ya ta'ahadahu, ya zanki bibiya shi, fa yujaddiduhu wa yunammihi. Ka gani, kaga duk aikin kai zaka yi shi saboda ya jaddada imanin shi, ya zanki ƙara imanin shi, imanin shi ya zanki hawa. To kenan in kai kwance ba ka bincika, yanzu kai ne kan rasa ƙaruwar imani. Don haka babu yadda za a yi kuma ya ƙaru sai kai ka yi aiki. To da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala a nan muka zo ƙarshen tafsirin suratu at-tauba. Kenan a yanzu za mu ci gaba mu dasa a cikin sura ta 10. Saboda suratu tauba da muka kare sura ta 9 ce daga cikin jerin surorin Alkur'ani guda 114. To yanzu za mu shiga cikin sura ta 10. Sura ta 10 ita ce suratu Yunus, wadda suratu Yunus sura ce wadda take makkiya ce ita ma. Kenan tana cikin surori makkiya wadda tana da ayoyi 109. Daga cikin maƙasidin sura da yake kun san tafsirin da muke bi takaitacce ne, matuƙar takaicewa. Tunda takaicewa ce kenan in zai baka maƙasidin sura ɗan dungu zai baka wanda yake shine muhimmi, sai ya bar sauran. Wancan in kana son faɗaɗa sai ka tai ga manyan tafsirai. To daga cikin manufar sura da abin da take karantarwa, muwajahatul mukaddibin, huskantar masu ƙaryatawa lil wahayi, ga wahayi, su ne kafirai, a huskance su bil hujjati wal barahin, da hujjoji da dalilai, wa da'awatuhum lil imani, da kuma kiran su ga su zo su yi imani, targhiban wa tarhiban, ta hanyar kwadaitar da su da sakamakon da za su samu in sun yi imani, wa tarhiban, da kuma tsoratar da su ga irin sakamakon da za su samu in sun kafirce. To wannan a taƙaice kenan shine abin da sura take karantar da mu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe bayan bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya buɗe da alif lam ra. Kenan wa'annan suna daga cikin haruffa wa'anda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya buɗe wasu daga cikin surorin Alƙur'ani da su. Su wa'annan haruffa ga asalinsu haruffa ne na hija'iyya, wanda su kuma haruffan hija'iyya ba su da wata ma'ana ga kansu in dai sun zo daban-daban. Kama alifun, ba'un, ta'un, har ƙarshe, to ba ka da wata ma'anar da za ka ba su. To in aka ce alifun cikin larabci, to me aka ce? Kawai sai dai ka ce alif alif. In aka ce ba'un cikin larabci, me aka ce? A ba'un ba'un shi kenan. Mun gane ko?
To, amma a nan duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su matsayin kamar hurufin hijaiya, alif, lam, ra, to su dai nan cikin Alƙur'ani suna da wata hikima, suna da wata manuha. Saboda cikin Alƙur'ani mai girma ba a samun wani abun da bai da wata hikima. Duk abin da ka gani cikin Alƙur'ani akwai wata hikima cikin shi. Don haka su ma wa'anga haruffan tunda sun zo cikin Alƙur'ani suna da hikima da yasa Allah ya kawo su haka nan. To daga cikin mahi muhimmancin hikima su shine al-isharatu ila tahaddi bil Qur'an. Kenan nuni ya zuwa yin yi ma kafirai ƙalubale da Alƙur'ani, wanda Alƙur'anin yana kasancewa ko ya kasance ne an hauhawar da kalmomin shi da jumlolin shi daga wa'annan haruffa. Wanga dai alifin ɗin nan, lamun ɗin nan, ra'un ɗin nan, da su ne aka rakabar da kalmomi da jumloli na Alƙur'ani, wanda allati ya'rifunaha wa yatakallamuna biha, wanda su Larabawan sun san wa'annan harfa kuma suna magana da su. Mun gane ko? Kenan kamar Allah yana son ya nuna wanga Ƙur'anin wa da wa'anga harufan aka yi shi. Dukkan kalmomin shi da jimlolin shi wa'anga harufan ne wanda ku kun san su, kun kuna magana da su, da su ne kuke haɗa magana. To yanzu ƙalubalen ku ku Laraba da kuka san wa'anga harufan, ku yo irin Alƙur'ani. Mun gane ko? Wannan daga cikin mahi ƙololuwan bayani da aka ba da na hikimomin su wa'annan harfa buɗewa da su. Don haka za ka ga an ce Allah shi ya san me yake nihi da su wajen fassara su. Duk da wasu tafsirai sun yi ta ƙoƙarin su ce kaza ne ake nihi, aka ce kaza kaza ake nihi, amma dai ba da wagga ma'anai ita tahi cewa kamar Allah yana ma Laraba nuni ne ya zuwa cewa wannan Alƙur'anin da wa'anga harfan aka haɗa shi, aka yi jimlolin shi, aka yi kalmomin shi, aka yi komi na shi. To shi yasa sai malamai suka ce don haka galibi za ka ga su wa'annan harufa idan suka zo, abin da ke biyowa ambatan Alƙur'ani ne. Mun gane ko? Mafi yawa haka ne. Kaɗan ne za ka samu wanda an buɗe da wannan harufa ba a yi magana Ƙur'ani ba. In ka ɗauko tun daga farkon Suratul Baqara da muka yi, za ka gani da aka ce alif lam mim, sai Allah ya ce zalikal kitab. Mun gane ko? Aka zo sura mai bi mata Ali Imran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa, sai ce nazzala alaykal kitaba. Haka ne in ka tai Suratul A'raf, alif lam mim sad, kitabun unzila ilayka. Mun gane ko? Haka nan dai, haka nan dai. To haka nan wagga sura ita ma ga nan cewa kitabun, tilka ayatul kitabil hakim. Kaga nuni ne zuwa Alqur'ani. Wa'ancan ayoyin littafi ne mai hikima. Ma'ana hadhihi al-ayat al-mutluwatu fi hadhihi sura, wa'annan ayoyin wa'anda suke abun karanta cikin wannan sura, ayatul qur'ani, ayoyin Alqur'ani ne, al-muhkam al-mutqan, wanda yake kyautatacce, abun kyautata, al-mushtamilu alal hikimati wal ahkam, wanda ya tattaro hikima da hukunce hukunce. To kenan wannan shine kamar yadda ya gabata a farkon Suratul Baqara yayi wanga bayani, to shine manufa ambata wa'annan haruffa. To daga nan sai Allah ta'ala ya ce:
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
To shine Allah ta'ala ya ce akana linnasi ajaban, shi wani abun mamaki ya kasance ga mutane, an auhayna ila rajulin minhum, Dan mun yi wahayi ya zuwa wani mutum daga cikinsu, ana anzirin nasa, da cewa ka gargaɗi mutane, wa bashirin ladina amanu, kuma ka yi albishir ga waɗanda suke masu imani, anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, cewa lalle su suna da wani mazamni na gaskiya a wurin ubangijinsu. Qalal kafiruna, sai kafirai suka ce, inna hadha, lalle wannan, lasahirun mubin, haƙiƙa masihirci ne kuma mabayyani sihiri. Ma'ana aya, akana ba'ithan lin nasi ala ta'ajjub, shi ya kasance mai tura mutane akan su yi mamaki, an anzalna alwahaya, da cewa mun saukar da wahayi, ala rajulin min jinsihim, akan wani mutum wanda yake daga cikin jinsinsu, irinsu, mutum ne yana magana yadda suke magana kuma suna fahimtar magana shi. Wannan shine abun mamaki ga kafirai. Ba su da wani dalili na ƙaryata manzanni wai sai dan sun zan mutane. To shine Allah ta'ala yake cewa yanzu wanga abun mamaki ne dan an sabkar da wahayi ga mutum irin su, amirina iyahu, muna masu umarni da shi, an yuhadhirahum min azabillah, da ya gargaɗe su, ya tsawatar da su daga azaba Allah. Wannan abun mamaki ne. Wa akhbir ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ba da labari ga alladhina amanu billahi, wa'anda suka yi imani da Allah, ka ba su labari bima yasurruhum, da abin da ke faranta musu rai. Saboda duk inda aka ce albishir, to abin da zai faranta rai ne za a gaya ma. Allahumma sai in ya zan kama Allah ya kawo shi baben gace ga kahirai dan a munana musu, a kuntata musu. Gane ko? Sai a ce fa bashirhum bi azabin alim. Wannan gace ne aka yi musu dan a ƙara tusa bakin ciki zuwa zukatansu. Amma abin da aka sani a al'adar Bahaushe da al'adar Balarabe, da an ce albishir, to abin da za a ambata mai kyau ne. Mun gane ko? Baka yi shi yasa shi Bahaushe da ka ce albishirinka zai ce goro. Saboda goro yana daga cikin abin girmamawa cikin al'ada ta Bahaushe. Gane ko? Da yana son girmama ka sai ya zo ya kama kyautar goro. Mun gane ko? To shi yasa da ka ce mai albishirin sai ya ce akwai goro, goro za ya baka. To kenan yanzu kaga tunda har ya ce zai ba da kyauta, ya san da an ce albishir to abu ne mai kyau. Mun gane ko? To shi yasa duk inda kaga Allah ya ce ma kafirai a yi musu albishir, to gace ne aka yi musu dan amuna na musu ne. To kaga nan ne ya ce ka ba masu imani labari da abin da zai faranta musu rai, anna lahum manzilatan aliya, cewa lalle suna da wani masauki maɗaukaki, shine qadama sidiqin, jaza'an ala ma qaddamuhu min amalin salih inda rabbihim subhanahu, sakamakon akan abin da suka gabatar na aiki na ƙwarai za su samu wannan a wurin Ubangijin subhanahu. Qalal kafiruna, sai kafirai suka ce, inna hadha rajul, lalle wannan mutum, alladhi jaa bi hadhihi al-ayat, wanda ya zo da wannan ayoyi, la sahirun zahiru sihir, dan sihiri ne wanda yake mabayyanin sihiri, dan su ɓata abun a ƙi imani da su, ba su yi ba, ba su bar wani ya yi imani ba. Wannan yana daga cikin salon kafirai na ɓata da'awan manzanni. Babu wani manzo face sai kaga mutanen shi sun danganta wata naƙasa mugunya zuwa gare shi, naƙasar da duk wanda aka ce yana da ita to ba a ɗauka shi da kima cikin mutane. In aka ce wannan ɗan sihiri ne, kaga kowa bai ɗauka shi da kima. Ko kuma a ce boka ne, ko a ce mawaƙi ne, ka gani? Wasu su danganta wauta ga annabi, wasu su danganta jahilci zuwa ga annabi. To duk wannan in aka danganta shi ga mutum cikin jama'a, to kowa zai yi nisa nisa da shi, duk maganar da zai gai za dai a saurare shi. To da wannan salon ne suke bi don su ɓata da'awan manzanni.
To haka nan ne suka ambata ce a lalle shi wannan dan sihiri ne mabayyani. Allah ta'ala ce:
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
Allah ta'ala ce: Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Lalle Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyamin, cikin tsawon kwanuka guda shidda. Thumma stawa 'ala al-arsh, sannan ya daidaita akan al'arshi. Yudabbiru al'amra, yana jujjuya al'amari. Ma min shafi'in, babu wani mai ceto, illa min ba'di iznihi, sai bayan izinin shi. Zalikumullahu rabbukum, wannan shine Allah Ubangijinku, fa'buduhu, to ku bauta mushi. Afala tadhakkarun, shi ba ku tunatuwa da wannan? Mana inna rabbakum, lalle Ubangijinku, ayyuhal muta'ajjibuna, ya ku wa'annan masu mamaki, masu mamakin yaya za a yi Allah ya aiko mutum. To ku sani lalle Ubangijinku huwallahu, shine Allah, alladhi khalaqa samawati ala azamiha, wanda ya halicci sammai akan girmansu, kenan ma'ana waɗanda suke masu girma. Sama tana da girma, girma mai yawa, ta yadda kayi kaɗan kai ɗan adam ka ƙurike ƙarshenta. Ita leƙa, ita leƙa, duk yadda za ka yi ba ka iya gane ga ƙarshenta. Amma da ka ɗaga kai cikin wanga masallaci kana gane ga ƙarshen shi ga nanan, ga ƙarshen shi nanan, ga ƙarshen shi nanan. To amma ka ba mu labarin sama ka ce ka gano ƙarshenta wajen bangonta na gabas, ka gano inda ta ƙare, wanda can fili ne babu sama. Hakanan na yamma, hakanan na gusum, hakanan na arewa, kayi kaɗan. To Allah subhanahu wata'ala duk da wannan haɗin nata shi kaɗai ya halicce ta. Wal arda, kuma Allah shi ya halicci ƙasa, alattisa'iha, akan ainihin yalwata. Ita ma ƙasa haɗi gare ta, ba ka iya ƙure ta, sai dai bakin inda kake bakin nan ka sani nan ne ƙasa, amma sauran baka santa ba. To dukan Ubangiji subhanahu wataala ya wannan fi sittati ayyamin, cikin tsawon kwana guda shidda, kwanuka guda shidda. Thumma ala wartafa'a ala al'arshi, sannan Allah ta'ala ya ɗaukaka akan al'arshi. Fa kaifa ta'jabuna min irsali rajulan min jinsikum? To ta ƙaƙa za ku yi mamaki na aiko wani mutum daga cikin jinsinku, wa huwa wahdahu alladhi yaqdi wa yuqaddiru fi mulkihi alwasi. Kenan wanda yayi wannan hakku yi mamakin dan ya aiko mutum cikin ku wanda yake jinsin ku, alhali shi shine shi kadai yake yin hukunci, yake kaddara cikin mulkin shi mai yalwa. Wa mali ahadin an yashfa'a ladaihi fi shay'in, babu wani da zai iya yayi ceto a wurin shi cikin wani abu, illa ba'da iznihi, sai bayan izinin shi, wa ridahu, da kuma yardar shi, an shafi'i, daga ainihin wanda za a ceta. To kaga wannan dungun ya nuna kenan akwai ceton. Saɓanin masu aƙida Kala Kato ko tatsine da suke kore ceto. In babu ceto, don me Allah subhanahu wataala zai ambata cewa ma min shafi'in illa min ba'di iznihi? In babu abun nan, wannan aya yanzu gaban za kawai ta zo. Babu ceto sai Allah kuma ya kawo ga. To me ta karantar da mu? Dole ka bada labari kai dan ƙala to wagga ai me ta karantar? Cewa Allah babu mai ceto sai bayan izinin shi. Kawai kuma ka ce babu ceton kwata-kwata. To wagga kai nan kawai a dai karanta ne kawai, ba ta bada ma'ana komi.
A dole ta bada ma'ana. Kenan akwai wa'anda Allah subhanahu wataala zai bada izinin a ceta. Kamar yadda wata aya ce, man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wane ne wanda zai ceto a wurin shi sai da izinin shi? To kai kuma sai ka ce a'a, ai Allah ya kore babu ceto. Saboda suna ɗaukar wasu ayoyi wa'anda suna ƙara ƙarfafa akwai ceto, su kuma sai su ba su ma'ana koriya. Go ire-iren wala yashfa'una illa liman irtada. Fi yawmin la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Mun gane ko? Wai tunda Allah ya ce cikin wani ne wanda la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a, to don haka to babu ceton kwata-kwata. Alhali wannan suna ƙara fassara wannan. Eh, babu ceto sai in Allah ya bada izini. Ko?
Haka ne.
To amma sai ka ɗauki an ga sai ka ci ka bige dukkan ayoyin da su. Don haka ban ga aƙida wadda take cike da son rai
ƙarara
wanda yake bayyana ƙarara kama aƙida wa'anda za su ciya su ba ruwansu da hadisi na annabi. Aƙida ɗan ƙalaƙatu cike take da son rai, saboda kowanne ayoyi sai a ɗauka a kaɗa su yadda ake so. Sannan kuma aƙida ce wadda an gina ta akan hallakar da al'umma ta musulmi. Saboda sai a zo a gwada ma ai ƙur'ani ƙur'ani, saboda imanin musulmi da alƙur'ani sai je abin kamar daidai ne. Yana kumbura yana cika baki ƙur'ani zalla. Sun yi imani da ƙur'ani shi kadai. Sai ka ji ga musulmi sabo musulmi na kirki, alhali lalatacce ne, kuma manufarshi lalatatta ce, in ka bi shi hallakar da kai zai. Na haka ce zalikum almuttasifu bi hadhihi as-sifat, wannan wanda aka sifanta da wa'anga sifofi tun daga inda aka ce inna rabbakumullahu, to huwallahu rabbukum, shine Allah Ubangijinku. Fa akhlisu lahu al-ibadata wahdahu, dan haka ku tsarkake ibada gare shi shi kadai. Afala tatta'izuna bi kulli hadhihi al-barahin wal hujaj, ya ku kafirai, shi ba kuwa astuwa da dukkan wa'annan dalilai da hujjoji ala wahadaniyatihi, akan kadaituwar shi. Faman kana lahu adana itti'adin, wanda ke da ya kasance gare shi akwai mahi karamcin wa'astuwa, alima zalika wa amana bihi, to ya san haka kuma ya yi imani da shi. Na'am.
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allah ta'ala ya ce ilaihi marji'ukum jami'a, ya zuwa gare shi ne makomakku take baki ɗai. Wa'adallahi haqqa, alƙawalin Allah gaskiya ne. Innahu yabda'ul khalqa, lalle shi shine wanda ya fari halitta, thumma yu'iduhu, sannan ya sake maido shi, liyajziya alladhina amanu wa amilus salihati bil qisti, dan ya saka ma wa'anda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai nagari da adalci. Walladhina kafaru, kuma wa'anda suka kafirta, lahum sharabun min hamimin, suna da wani abun sha na daga ruwan zahi, wa azabun alimun, da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfurun, dan abun da suka kasance suna yi na kafirci. Ma'ana aya, ilaihi wahdahu ruju'ukum yawmal qiyama, zuwa gare shi ne shi kadai Allah ta'ala makomako take a ranar alkiyama. Dukkan halittu zuwa ga Allah ne za su komawa baki ɗaya. Kenan shi wannan Allah da ake cewa ku bi shi, ku tsare dokokin shi, in kun tsare zuwa gare shi za ku komawa shi kadai. In ma ba ku tsare ba, to kowa ya sani dai zuwa gare shi ake komawa shi kadai. Cewa zuwa ga Allah ake komawa shi kadai, Wannan ciki akwai tsoratarwa da razanarwa. Kasance kenan baka da wani wanda mi zai kama ma. Saboda shi Ubangiji subhanahu wata'ala shi kadai ne ke yin hukunci, kuma zuwa gare shi ne kadai za a koma. Li yujazikum ala a'malikum, dan ya saka maku akan ayyukanku. Wa'ada Allahu an-nasa bidhalika wa'dan sadiqan. Allah ya yi mu mutane alƙawali da haka, alƙawali na gaskiya, cewa lalle tabbas kowa sai ya koma zuwa gare shi. La yukhlifuhu, kuma shi Ubangiji subhanahu wata'ala baya saba shi wannan alƙawali. Innahu ala zalika qadirun, lalle shi Allah ta'ala mai iko ne akan haka. Yabda'u ijadal makhluq ala ghairi mithalin sabiq. Allah shi ya fari samar da abubuwan halitta ba akan masali ba da ya gabata. Halittar da Allah ya yi duka kaf ba kwaikwayo ne ba ya yi. Babu wani da zai ce shi ya fara halitta wani abu, to sai Allah ya halicci makamancin shi. To kaga wannan shi kaɗai ya ishi gwada cikakken ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda kake kai mutum, kana tahiya, kana zama, kana tashi, kana kwantawa, kana ci, kana sha, kana farin ciki, kana damuwa, kana dariya. To Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halice ka, ba ya kwaikwaya ba da wani wanda ya makamancin haka. To kaga wannan ne ya gwada mi, ya gwada cikakken ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ake kawo ala ghairi misalin sabiq, inda wani yayi kahin Allah sai ya ce yau ai da dama kwaikwayo ne. Mun gane ko? To shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ya kirkiri halitta komi da kowa. Thumma yu'iduhu ba'da mauti. Sannan wani abin da ke gwada cikakken ikon Allah, sai ya sake maido shi halittai bayan mutuwar halittai. Gane ko? Musamman ɗan adam. Domin duk abin da ke zagayawa na halittu, to yana zagaya ne ƙarƙashin ɗan adam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala duk maganar da yake ta halitta, to sai ka ga tana karkata zuwa ga ɗan adam, saboda shi ne Allah ke itibari da shi, shi ne Allah ke lissahi da shi, shi ne Allah ke kallo ya yi aikin ƙwarai ko bai yi ba. Ko ma gane ba? Allah subhanahu wataala yana dibin jaki ya yi aikin ƙwarai ko bai yi ba. Bai bai. Amma kai Allah kullum yana kallon ka, ka yi sallah ko baka yi sallah ba. Mun gane ko? Amma jakin gidanka can shi ya sani. Mun gane ko? Iyaka in dai ka bashi ciyawa ya ci, shikenan ka biya shi. Amma kai ne Allah ke bibiya. To shi yasa zai sake tada ka. In ya tada shi, wannan halitta liyajziya subhanahu alladhina amanu billahi, dan Allah subhanahu ya saka ma waɗanda suka yi imani da Allah, wa amilul a'mala salihat, kuma suka aikata ayyuka nagari na ƙwarai, bil adl, ya saka musu da adalci. Sakamakon in za a yi kuma na adalci za a yi, wanda yake ƙara gwada adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Shelar da ya tabbatar da wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Ubangijinka ba mai zalunta bayi ne ba, haka nan ne. Diba yake ƙara Nana ta sakamakon da za a yi ma kowane mutum na adalci za a yi mishi. Don haka fala yanqusu min hasanatihim, saboda adalcin shi bai tauye kyawawan ayyukansu, wala yazidu fi sayyi'atihim, kun bai ƙara cikin mugayen ayyukansu. Wannan yake gwada Ubangiji subhanahu wata'ala ainihin sarki ne mai adalci. In gane ko? Saboda irin wanga abin kaɗan ne za ka iya ka samu sarki na duniya ya kuɓuta. Dole wani wuri sai ya ga kai wanga naune, anya ba in ɗan gyara mishi ba, ɗan garinmu ne, ko kuma mun yi kalas guda, ko kuma wani nashi ya yi mini magana. Abin da dai bai cancance shi ba a gyara a yi mishi, shine ba a yi adalci ba. In gane ko? Ba a yi adalci ba. Aikin ba nashi ne ba, amma aka gyara aka ba shi. Ga mai aikin can ba a yi mai adalci ba shi. Shi ya ta ya kashe kanshi, ya yi wahala, ya yi wannan karatun.
Kuma da za a ba da aikin na wannan karatun, sai aka ƙi bashi, aka ba wani wanda shi kawai bakin abin da ya iya horon shi kaɗai ya iya, amma bai san komai ba cikin wannan abu. To kaga babu adalci. To shi Ubangiji subhanahu wata'ala in zai saka maka kayi aiki na ƙwarai, sakamako zai ma na adalci. Duk ayyukanka na ƙwarai zai kawo su, duk mugayen zai kawo, ba ƙari ba rage. Mun gane ko? Shi ya sama saboda adalcin Allah Tabaraka wa ta'ala, littafin aikin baka za a yi ka karanta da kanka. Mun gane ko? Ka karanta da kanka. Kaka ce ai ni ban iya karatu ba, shikenan ya zani in karanta. Sai ka karanta a ran nan. Sai ka karanta a ran nan. Wa wudi alkitabu fatar almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Ba zai karanta dalla dalla, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Dukkan aiki ƙarami da babba na laihi yana da sai tsara shi. In gane ku? Dan ma ka a cakula ma ka ce an cakula ma, an dagula ma lissahi. Rana kaza ka zagewa ne, ga zagin zunubin zagi. A ƙarya kai, ga zunubin ƙarya, sai ɗare shi daban. Haka nan, haka nan, haka nan, haka nan. Shi yasa mujrimi sai ce wai wanga wani irin littafi ne, dan bala'in littafi. La yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kai wanga dan kwakwon littafi ne. Ƙarami da babba bai ragawa sai ya lissahe shi. Don haka Allah subhanahu wata'ala zai saka mi bil adl, da adalci. To shi yasa sai ce walladina kafaru billahi wa bi rusulihi, wa'anda suka kafirce ma Allah da manzannin shi, lahum sharabun min ma'in mutanahil harara, suna da wani abun sha na daga wasu ruwa wa'anda sun kai matuƙa cikin zahi, yaqta'u am'ahum, wanda in suka sha yana ciccire 'yan cikinsu. Kenan kaga wannan ruwan zahin degiransa ya wuce. Kasan shi zahi digire digire ne. Ko yau nan da wutar duniya akwai zahin da akwai ruwan da in ka dawa su ba su shawa gare ka, kai kaɗan ka sha su. In kuma ka sha su to kana baƙuntar lahira. Saboda wannan digiran na zahi cikin ka bai iya ɗaukar shi. To su ‘yan wuta in suna neman ruwa za a ba su wa'anda digiransu ya wuce, suna sha ‘yan cikin duk za su na gujewa. Gane ko? Wani wuri ya ce za a ba su ruwan zahi kalmuhul ya shuli wuju, kamar narkakkar darma tana kware kwata huska, da sun ɗauka sun nihi bakinsu huska sai ta zabbace. To irin wannan in aka sha ya kake gani? Kuma dole sai sun sha su. Allah ya tsare mu. Shine ya ce yaqta'u am'ahum wa lahum azabun muji'un, kuma suna da azaba mai tsananin raɗaɗi bi sababi kufrihim billahi wa bi rusuli, saboda dalilin kafircewa su da Allah da kuma ainihin manzannin shi subhanahu wa ta'ala. Na'am.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ta'ala ya ce huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an, shine wanda ya sa rana ta zan haske, wal qamara nuran, kuma wata ya zan mai haske, wa qaddarahu manazila, kuma ya kaddara mai masabkai masabkai, li ta'lamu adada sinina wal hisab, dan ku gano adadin shekaru da kuma adadin lissahi. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq, Allah bai halicci haka ba sai da gaskiya. Yufassilu ayati, yana rarrabe ayoyi, liqaumin ya'lamun, ga mutane waɗanda suke da sani. Ma'ana huwa alladhi ja'ala ash-shamsa, shine dai subhanahu wanda ya sanya rana Tasha'u ad-daw'a, wadda take watso haske, wa tanshuruhu, ta yaɗa shi. Wa ja'ala al-qamara nuran yustanaru bihi, yasa wata shi kuma ya zan haske wanda za a haskakuwa da shi. Kenan shi yasa kaga hasken rana ya yi hasken wata, saboda ita diya ne. Gane ko? Shi kuma nur ne. Kenan yana dai haskakawa wanda za a ganin haske da shi. Shi yasa a wani lokaci ma sai kaga kamar babu shi, sai in ya kai kwanukan hasken wata sai kaga yayi haske. Amma ita rana diya ce, haske ne, kyalkyali ce, da ta bullo shi kenan an kare komi, za ka gane shi cikin haske, sai in dai kai ka tai ka shiga cikin duhu. Wa qaddara sayrahu bi adadi manazilihi athamani wal 20, kuma ya ƙaddara gudana shi shi wata da gwalgwadon masabkan shi wanda suke masabki masabki 28 ne. Gane ko? Kenan rana ta ɗaya yana waje kaza, ta biyu yana wuri kaza, ta biyu yana haka nan, haka nan, haka nan, har rana ta 28. Gane ko? Kenan yanzu gobe ta 29 ya zo ƙarshe ne. Gane ko? Kenan daga nan in marice ya yi za a ganin wani ya kama, ko kuma in bai kama ba to kenan gobe tabbas wani ya kama. Mun gane ko? To amma an gama saukai dai 28 ne. Wal manzilatu hiya al masafatu allati yaqta'uha kulla yawmin wa layla. Shi kuma wannan manzila, masauki masaukai na wata, shine tsawon yini da dare. Gane ko? Tsawon yini da dare shine masauki. Kenan duk in aka ini aka kwana, kenan yanzu wata yana masauki na kaza, yana matsayi na kaza. Mun gane ko? Haka nan, haka nan, haka nan. Kuma gwargwadon matsayin za ku ga gwargwadon ƙarin girman shi. Ai radda ya kama aka ga gashi can, sai ka gani shi ga can kaɗan. Mun gane ko? To yana tahiya, yana tahiya ne, kuma shi ne dai. Saboda wani wuri Allah ta'ala ce wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Mun kaddara mai masaukai masaukai har ya koma kamar ɗan tsabagen dabino da ya tsufa. To a wannan lokacin da an diba sai a ce kuma ga wani sabon wata ya kama. Mun gane ko? Shi dai ne, amma wannan masaukin da ya zo wanda yake ɗaukar rana ta ɗaya, to shi ne za a gane shi kamar ɗan karan dabino. Shi yasa ganin shi ma sai ya zan sai wane da wane. To da ya zo rana ta biyu kuma sai ka ga ya ɗan ƙara. In labari aka baka gobe sai ka ce eh kai ga wata can na gani. To da ya zo ta uku sai ya ƙara hitowa. In ka ga baka gane shi ba, to gaskiya idan ka suna da matsala. Suna da matsala. Ana gaya can gaya can, rana ta uku kana ina yake, ina yake, a akwai matsala. Mun gane ko? To kenan haka nan ne yake yi. Lita'alamu ayyuhan nas, dan ku gane ya ku mutane, bishamsi adadal ayyam, da rana ku gano mi adadin ainihin yunoni, wa bil qamari adadin shuhur, shi kuma da wata ku gano adadin watanni, wasinina da shekaru. Kenan da rana ne muke gano mi adadin kwanuka. Ko yau gashi ai rana attanin ake cewa. Ko kuma aka ce muka ce 28, yanzu gobe sai ka ce ranar Talata 29 za ka ce. Mun gane ko? To haka nan, haka nan, haka nan. To sannan shi kuma wata muna gane adadin watanni, saboda yanzu muka ce watan 4, ta yi sati mai zuwa dole watan 5 za a cewa, saboda watan 4 ya ƙare. Mun gane ko? To sannan kuma da watan ne kuke gane mi adadin mi shekaru, saboda muka ce watan 4 ko watan 5, to haka za a ta har a ta yi watan 12. Da watan 12 ya yi, an yi shekara guda. Yanzu muka ce da 47 ko, Da watan 12 ya ƙare, da 48 za mu cewa. To haka Allah ya tsara halitta shi subhanahu wa ta'ala. Ma khalaqa Allahu as-samawati wal arda, Allah bai halicci sammai da ƙasa, wa ma fihima, da duk abin da ke cikin su, illa bil haqqi, sai da cancanta. Liyazhara qadaruhu, liyuzhira qadaruhu wa azamatuhu lin-nasi, dan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bayyanar da cikakken ikon shi da kuma girman shi ga mutane. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa'anga halittu. To kuma duk wanda aka karanta ma wa'anga ayoyi kaga bai fahimci girma na Allah ba, bai fahimci kima Allah ba, to kaga wannan ne ya zan hallakakke, taɓaɓɓe, asararre. Allah ya tsare mu. Yubayyinu Allahu hadhihi al-adilla al-wadiha, Allah yana bayyana wa'annan dalilai wa'anda suke bayyanar qarara, wal barahin, da hujjoji al-jaliyya wa'anda suke qarara, ala wahadaniyatihi, akan kadaito shi, liqaumi, ga mutane wa'anda ya'lamuna al-istidlala biha ala zalika, wanda suke gano yin hujja da su wa'annan abubuwa akan haka, hujja da halittar sama, hujja da halittar rana da wata akan cewa lalle akwai Allah. Wannan ba kowa ke gane haka nan ba. To mutanen da ke ganewa cewa Allah shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasa, Allah shi ya halicci rana, shi ya halicci wata, to wannan yana ƙara ma yaƙini da imani akan cewa lalle akwai Allah. Saboda su an ga abubuwa ba su suka halicci kansu ba da kansu. Da irin yadda aka tsara su, su sun yi kaɗan su tsara kansu da kansu. Babu da za a ce ma ai ga wata ya shi ya ƙi tahiya. Rana ta taho, ta taho, ta taho, shi wata ya ƙi tahiya. Ko kuma ita ranan wata ya taho, ita ta ce ta ƙi tahiya. A dole ana nan. Kuma ko da wani abu ya gitto na kamar haka, za ka ga ɗan lokaci kaɗan ne. Ɗan lokaci kaɗan ne kowa zai koma ga matsayin shi. Mun gane ko? Asi ne kusufi da ake samu. Kusufi shams, kaga wata ya shigo cikinta yau sharabanka. Kuma sannan in an yi shi mintoci nawa ne yake yi? Mun gane ko? Haka nan shi ma watan. A ce ya samu tadakhuli na rana ta nuna kamar ita so take ita ba ta tahiya. To kenan kaga wa'annan su yi ta tahiyar nan, to hujja ce karara akan cewa lalle akwai Allah wanda ya halicce su kuma ya tsara su, ya ce kuma haka za su tahiya, kuma dole suke tahiya akan shi. Sai Allah ta'ala ya ce,
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
To sai Allah ta'ala ce inna fi ikhtilafil laili wan nahari, lalle cikin sabawar dare da yini, wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi, da abunda Allah ya halitta a cikin sammai da ƙasa, la ayatin, akwai ayoyi, liqaumin yattaquna, ga mutane waɗanda suke jin tsoron Allah. Ma'ana inna fi ta'aqubil laili wan nahari alal ibadi, lalle cikin mayewar dare da yini akan bayi. Mun gane ko? Wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Ubangiji subhanahu wataala shi ya sanya dare da yini masu maye majuna ga duk wanda ke nihin ya tunatu ko ya nihin gode ma Allah. Yanzu ga mu cikin dare ana nan, ana nan, ana nan, kawai sai ka ga yini ya shigo, rana ta shigo. Ana nan, ana nan, ana nan, kawai sai ka ga mi dare ya shigo. Ka shirya, baka shirya ba, kana so, ba ka so, sai sun zo. Ai kaga so da wani zai zo kawai ba tare da kana so ba. Wallahi abin nan ɗin nan, rana ta faɗi, ni dai ba dan na so ba. To mai haƙuri haka nan, a tashi haka nan, kaga ba dan an so ba. Mun gane ko? Haka in kuma kana cikin shagulgullan da so kake ka ida su cikin dare, to sai sahiya ta waye, dole ka aji. Gane ko? Wama yashabu zalika, da abin da ke abokantuwa da haka na maye ma junansu, min zulmatin wa diya'in, na duhu da haske. Kenan in yini ya shigo sai haske ya zo, In kuma ainihin dare ya shigo, sai duhu ya shigo. Wa qasru ahadihima wa tulihi, da takaituwar ɗaya daga cikinsu da tsawon ɗaya daga cikinsu. Wani lokaci ya zan yini shi ke da tsawo a kan dare, wani lokaci ya zan dare shi ke da tsawo a kan yini. Wal makhluqat allati fis samawati, da halittun da suke cikin sama kamar mala'iku, wal ard, da halittun da suke cikin ƙasa kamar mutane da aljannu da sauran dabbobi da itace da tsirrai, la alamatun dalatun ala qudratillah. Dukkan wannan alamomi ne waɗanda suke nuni akan cikakken ikon Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba ga kowa ba, liqaumin yattaquna Allah, ga mutanen da suke jin tsoron Allah, bimtithali awamirihi, ta hanyar aikata umarnin shi, wajtinabi nawahihi, da kuma ta hanyar nisantar abubuwan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hana.
الوقت.
Bakin nan fawaid za mu tsaya. To, sai mu kwana nan ne. Abinda muka karanta daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladashi, inda muka yi da kuskure ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyara saboda gaba. Bukatocin mu duniya da lahira Allah ya biya mana. Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suka ragaye mu akan wa'annan ayyuka tun daga iyaye da malamai da sauran abokai, Allah ya ji kansu da gafara. Mu da muka yi sauran cika ta zama ya cika mana akan imani.
آمين.
Har roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين. آمين.
اللهم آمنا في أوطاننا وفي أوطان المسلمين، وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
آمين.
ونسألك يا الله أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين.
آمين.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت.
آمين. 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 آمين.
إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت.
آمين.
تباركت ربنا وتعاليت.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين.